Wa alaikum salam. Allah ya hore?
Wallahi gashi nan dai an samu da ƙyar an samu masara. Yanzu ki ƙoƙari ki sirfe ki niƙa. Bari in je in ga ko da ɗanye kuɓewa ne in na samu to. In kuma ban samu ba ko da tumfafiya ce dai sai in samu in yaso sai ki dabara da zaki.
To shikenan.
Eh.
Allah ya dawo da kai lafiya. A'a. Ina masarar nan? Malam, ka dawo ne? Ha. Wa ya ɗauke masarar nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wani irin talauci ne? Yanzu wannan tagwar ita kaɗai ta rage mu. Inna lillahi. Na karɓe ta shikenan, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ta fara ta ƙare.
Salamu alaikum, Garba.
Aminu alaikum salam.
A'a. Man Garba.
Har ka zo?
Ai na zo. Ai na san ka da cika alƙawari, ba za ka canza mun ba tunda ma babu wata. To Garba, na gode kaji. Na gode. Madalla.
Daga nan aka kai ni asibiti. Sai da na ɗauki lokaci mai tsawo ina jinya kafin na samu taimako aka bani magani.
Duk an gama bincike ko ina an duba har wurin abokanansa ba a gan shi ba?
Duk inda ya dace a duba an yi.
Kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki. Kar ki yanke hukunci da wuri. In Allah ya yarda za a dace, duk inda ya je Allah zai dawo da shi. Ko dan abin da ke cikin cikinki da wannan ɗan da kike riƙe da shi, in Allah ya yarda zai dawo.
Na shiga uku. Allah ka dubi lamarin nan. Yau labarin da nake ji a gari shine a gidana.
Kar ki ɗaga hankalinki kuma kar ki yanke hukunci da wuri tunda baki san inda ya dosa ba.
Ya jima yana faɗa min cewa shi yana ji kamar ya gudu ya bar garin nan.
Ki yi haƙuri Talatu. A duk inda ya shiga Allah zai bayyana shi. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. A tausaya miki.
Tun daga wannan ranar Ba mu sake jin ɗuriyarsa ba, sai da aka ɗauki shekaru.
Abin da ya faru yana da nasaba da wannan shari'a ko iyakan abin da zaki ma kotu bayani kenan?
Ba shi kenan ba. Bayan haka ma akwai wani.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ah, Kawu Sambo.
Na'am.
Lafiya?
Ina fa lafiya. Na ga Garba mijinki. Zan miki ƙarya ne yanda na gan shi Allah ya nuna mun manzon Allah haka. Ki tsaya mana in miki bayanin inda na gan shi. Kuɗi yayi.
Ki haka ake yi? Daga jin an ce miki an gan shi, duk sai ki ruɗe, ki hana hankalinki kwanciya?
Na tabbatar shi ne, matuƙar in shi aka gani, domin na san babu wanda zai manta da kamanninsa. Kai ko ba shi ba ne, ni ina da buƙatar in je in gani.
San baka ji tsoron Allah. Shi ɗin ka gani ko so kake kawai ka sami a cikin damuwa?
Wa Ƙur'ani shi na gani. Kun taɓa kama ni da laifin ƙarya ko wani abun kunya a garin nan?
A'a, ba mu taɓa kama ka da laifin ƙarya ba, sai dai in gulma da faɗi ba a sa ka ba ne a cikin nan garin kowa ya san ka.
A to ai mai amfani nake yi tunda ina fitar da mutane daga damuwa.
Ni dai ina so ki bani dama in je in nemo uban yaran nan, domin in sun girma ban san me zan ce musu ba.
To shi kenan, in dai shi ɗin ne, na baki dama ki je.
Alaikum salam.
Bala malam, tambaya nake yi ne.
To Allah ya sa na sani.
Ko ka san wani mutum ana kiran shi Alhaji Garba ɗan Bahaushe?
Alhaji Garba kuma. Ba ma taɓa jin wannan sunan ba wallahi ni sai yau.
Yana nan haka ɗan baƙi da shi haka, zaka gan shi ɗan tattara.
To Allah ya sa lafiya, amma baiwar Allah turnana a garin nan suna da yawa. Amma gaskiya ni ban san wani tattuna da ke magana ba. Ki haƙuri, na gode kuma. Sai anjima.
Tabɗi, baiwar Allah, ai kuwa na san me wannan sunan, amma fa a garin Kano na san shi.
Garin Kano kuma? Nan fa Naija ce.
Ƙwarai kuwa.